Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa. Duniya Tumbin Giwa shiri ne da muke kawo muku tarihi, tattalin arziki, siyasa da shugabanci, ilimi da al'adu na wasu daga cikin ƙasashen duniya, har ma da wasu daga cikin wurare na musamman a nan gida Najeriya. Sunana Shaddad Danjuma Aliyu daga Kwankwasiya Reporters TV. A yau a cikin shirin namu za mu yi duba ne akan Negara Brunei Darussalam, ƙasa mai zaman lafiya, wato Brunei kenan. Adadin yawan mutanen ƙasar ya kai kimanin 400,000 a ƙididdigar da aka yi ta 2018 a ƙasar. Kaso 52 na mutanen ƙasar mata ne, kaso 48 kuma maza ne. Musulunci ya mamaye ƙasar a ƙarni na 14. Kaso 99.9 na adadin yawan mutanen ƙasar musulmi ne. Haka kuma ana aiwatar da shari'ar musulunci da kuma doka a aikata a yi musulunci a aikace. Sunan kuɗin nasu Brunei dala. Brunei dala ɗaya daidai yake da kuɗin Najeriya 274 da kwabo 43. A yau a cikin shirin namu mun samu bakuncin wani bawan Allah da ya je zaman shekara 3 a wannan ƙasa. Dakta, mune maka barka da shigowa cikin shirin namu na Duniya Tumbin Giwa.
Yawa, barkan ka dai.
Dakta, a taƙaice ko za ka ba masu kallo takaitaccen tarihin ka?
Sunana Ishaq Yusuf Habib, a ɗan asalin jihar Kano daga karamar hukumar Garun Malam. Na kuma yi karatu na digiri na farko daga Bayero University Kano, Jami'ar Bayero. Sannan kuma na yi digiri na biyu a Jordan University of Science and Technology a can Jordan kenan. Sannan kuma na yi digiri na uku a University Brunei Darussalam a can ƙasar Brunei. A yanzu kuma haka ina karantarwa a kwalejin Sa'adatu Rimi a tsangayar kimiyya, Department of Chemistry kenan a turanci.
Shin dakta, ko za ka iya faɗa wa mutane yaya ƙasar Brunei take, musamman ga waɗanda ba santa ba ma gaba ɗaya?
A taƙaice dai Brunei ƙasa ce wacce take wato kudu maso gabashin Asiya, a turanci South East Asia kenan. Wato Brunei na kan tsibirin da ake kira Borneo. Ma'ana idan aka ce Borneo, tsibiri ne wanda ya ƙunshi ƙasar Brunei da Malaysia da kuma Indonesia. Brunei ƙaramar ƙasa ce wacce duk bata fi a wannan tsibirin, wato bata fi kaso 1% ba. Sai kuma Malaysia ta ƙunshi kaso 26, sannan Indonesia ta ƙunshi kaso 73 cikin 100. To Brunei da dai Brunei sun wato tsinci kansu a cikin mulkin mallaka ƙarƙashin Malaysia, sai daga baya kuma ta hanyar taimakon wato turawan mulkin mallaka suka samu wato halin 'yancin kai kenan a yanzu. So a yanzu Brunei ƙasa ce wacce ke cin gashin kanta.
Menene bambanci tsakanin Najeriya da Brunei ta fannin ci gaba?
To ba za ka iya haɗa wato Brunei da Najeriya ba, saboda su Brunei gaskiya ba su da yawan al'umma, saboda gaba ɗaya da su 'yan asalin ƙasar da kuma baƙi ba su fi wato raba miliyan ba, ma'ana 500,000. To kaga ai ba za ka haɗa su da Najeriya ba. Wannan kuma Najeriya kusan kaga yawan al'umma an haura miliyan 200.
Ta yaya kai ka samu kanka a ƙasar Brunei?
Eh to, ni dai alhamdulillahi, ni wato Allah ya sanya cewa ni wato mutum ne wanda yake da himma daidai gwargwado, kuma ba na so a ce wai wani mutum ne ya taimaka min, na fi so in gani na taimaka wa kaina. Saboda haka sai na lashe takobin cewa in Allah ya yarda sai na binciko yadda zan iya samu in je na ga cewa na yi digirin digirgir a ƙasashen ƙetare. To kasancewar na san akwai muna da yawan al'umma wajen neman wannan tallafi daga gwamnatin tarayya da ake cewa TETFund ko kuma irin su PTDF, sai na lashe takobin cewa ni insha Allahu sai na samu wannan abin da kaina. To duba da haka gaskiya ni duk wata ƙasa kawai da na samu dama na ga cewa suna tallatar da wato karatuttukansu, duk ina zuwa ina nema in gwada sa'ata. Wani zubin ma nakan iya ma shiga kusan a shafin intanet na makaranta, shafin yanar gizo na makaranta, in je in nemo sunan wato wani professor a fanni na chemistry kenan.
Idan na samu wanda naga cewa zan iya aiki da shi, sannan sai in tura masa saƙo na email. Idan Allah ya sa ya yi replying, to in bai reply ma dai haka dai zan ta haƙurtar da kaina har Allah ya sa Brunei suka bani admission. Kuma sanda na nemi Brunei, ni ban ma san Brunei ba gaskiya. Kawai yanayin yadda nake neman yadda za a yi na je na ƙaro karatu ne kawai ya dame ni. Kowace ƙasa ma zan iya zuwa. To sai Allah ya yi cewa Brunei zan je. Kafin Brunei ma da na zaci ma Malaysia zan je saboda su ɗin ma sun ma taɓa mun interview. To Allah cikin ikonsa dai Brunei na samu dama na tafi, na je na kammala karatu. Wato na bar ƙasar Najeriya 14 ga watan Oktoba 2016 daga nan airport ɗin Malam Aminu Kano. Sannan sai na samu kaina a matsayin transit a Ethiopia, Addis Ababa. Sannan kuma daga nan sai muka wuto zuwa Dubai. A Dubai ma muka ɗan samu transit, daga nan sai kuma zuwa Brunei. To a taƙaice dai gaskiya yanayin airport ɗin daga Ethiopia, Brunei zuwa kuma can Dubai da Brunei, babu gaskiya airport ɗin da za ka ce wai kusan suna daidai da airport ɗin Najeriya. In ka je can ma cewa za ka yi ma babu ma airport ma a Najeriya. Kaga wannan ya nuna cewa shugaban namu gaskiya ya kamata a ce su ƙara ƙaimi wajen gyara mana airport. Sannan kuma kasancewar wannan karatun da na je, gaskiya ba wai ni na biya kuɗin da kaina ba, scholarship aka bani, ma'ana tallafi ne. To wannan tallafin gaskiya ya ƙunshi har da kuɗin jirgi nawa. Saboda kuɗin jirgi, tikitin aka turo mun, ko ƙwandala ta ban biya ba. Haka daga nan na tashi na je can. Kuma da na je can airport ɗin ma sanda na dira a Brunei suka turo da jami'ansu daga can makarantar, ma'aikatansu, wakilansu da za su zo su ɗauke ni daga can. Suka ɗauke ni, ina zuwa can aka bani makullin ɗakina.
Shin dakta, yaya al'adunsu yake, tattalin arziki da kuma zamantakewarsu yake?
Wannan tambaya da kai guda uku, zan fi so in fara da ta uku, wato yanayin tattalin arzikin ƙasar. Wato tattalin arzikin ƙasar ya ta'allaka ne gaskiya, ya dogara ne da wato man fetur. Kamar yadda muke tuciya da man fetur a nan Najeriya, su ma haka suke tuciya da man fetur, man fetur da kuma iskan gas. Saboda haka suna da ci gaba sosai gaskiya ta ɓangaren man fetur. Shine ma abin da yake riƙe ƙasar. Duk sauran abu ba abun ma da ya kai man fetur. Sannan kuma sun yi ƙoƙari gaskiya wajen ganin cewa sun gina ƙasar su, duk da yake mun ce ƙasar ba ta da girma sosai ba kuma ta da yawan al'umma. Al'adun nasu gaskiya suna da kyau sosai saboda akasarin su musulmai ne. Wanda suke ba musulmai ba a ƙasan gaskiya ba su kai ma kaso 10 ma gaskiya. Duk da yake akwai Malay, akwai Malay Malay, akwai Malay Chinese. Ma'ana akwai wanda ɗan asalin, saboda su yaren su Malay ne. Akwai 'yan asalin ƙasar Malay, akwai kuma 'yan Chinese, Malay Chinese wanda yawanci su ne wanda ba musulmai ɗin ba. To irin yanayin dai abinci gaskiya dai za ka ga kusan irin namu ne. Gaskiya yawanci irin namu ne haka tunda da kuma yanayin garin nasu ma kusan irin namu ne. Sai dai akwai bambanci. Su suna da kayan dabbobin ruwa sosai, su kifaye da su wannan ƙaguwa haka da nau'in kifaye kala kala haka. Sannan kuma yanayin tattalin arzikinsu, banda wannan man fetur ɗin, asali 'yan Brunei yawanci sana'arsu ta su ne haka, kamun kifi da kuma noma wanda suke karkara kenan. Sannan kuma yanayin shigarsu za ka ga kusan su ma suna da kaya a irin wato namu wannan da muke sawa kaftani da sauransu. Amma su suna cewa nasu abun nan baju Melayu. Ma'ana akwai hula, yanzu wannan hular ma da take kaina ma tasu ce nan a can, daga can na taho da ita. Tasu ce, yanayin wato yadda suka sarrafa ta ma daban take, ba irin ta nan ba, tana da quality sosai. Sannan kuma akwai kuma riga long sleeve haka, ita suke cewa baju. Sannan kuma sai kuma dogon wando. Sai dai kuma wani abun da zai ƙara irin tabbatar maka da yanayin abin da wato ɗabi'arsu ta shiga. Akwai bayan an sa ma wannan riga kaftani haka da wando da hula, sai su zo kuma sai su ɗaura zani. Sai a ƙara da zani. Kusan da akwai su nan duk a cikin hotunan da na ɗauka a can, da ni ma na taɓa sa irin kayan nasu. So sannan kuma Ya, sannan kuma suna da karamci sosai gaskiya. Suna da karamci sosai da kuma san baki. Shiyasa za ka ga kusan lokutan kamar misali musamman ƙaramar sallah, za ka ga akwai, za ka ga suna kusan kiran jama'a masu zo masu rinƙa cin abinci sosai, har suna cewa open house. Za su yi kamar wata guda kusan mutane da dama suna buɗe gidaje, ana tura da mutane saƙonni, ku zo ku ci abinci. Sai a yi abinci sosai, uwa biki ake.
Kasancewar ka baƙi ɗan Afirka, shin dakta baka samu wani wariya ba ko kyara daga su, musamman magana da ake ta wariyar launin fata?
Eh to, a duniya dai a fahimta ta babu inda babu wariyar launin fata. Tunda na zauna a Jordan da tare da Larabawa duk mun ga irin yadda suke da baƙi gaskiya. Eh, akwai wannan ko ina akwai, amma dai su nasu Brunei gaskiya da sauƙi gaskiya. Eh, nasu Brunei da sauƙi, suna do gaskiya dai irin ba saba kusan gauraya da cuɗanya da mutane waɗanda suke ba 'yan nahiyarsu ba. Amma yanzu sun ɗan fara sabawa. Dan na ɗan samu ɗan kusan wannan matsalar ma sanda ina aiki na a lab. Eh, ƙwarai kuwa, irin kusan irin wasu abubuwan ba a ma yadda ma da ni ba ma, irin in zan irin kaza har ana samun ido sosai. Saboda muna da ma irin su security camera. Ana samun ido sosai gaskiya. Amma dai daga baya kuma da suka gano na san abin da nake yi, ba ma wanda ma ya damu da ni. Kowa ma ya kama gabansa da sauransu. So in dai mutum ya nuna cewa shi ga shi yadda yake, baki da wata matsala. Amma haka ko inda za ka je, za ka je ba su da matsala. Kusan ina jin dai a wannan nahiyar babu ƙasar da ta kai Brunei kusan zaman lafiya. Eh, ko gaba ɗaya su Malaysia da waye, babu inda ta kai Brunei zaman lafiya. Shi yasa ake ce mata Brunei Darussalam, ma'ana the abode of peace. Eh, yanki da ake zaman lafiya.
Masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu saboda yanayin lokaci. Sai mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Sunana Shaddada Ɗanjuma Aliyu a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa.